Don mi za a yi sulhu da su? Wancan kuma yana cewa a'a, ai sulhu da su, ai sulhu da su alheri ne. Wannan don mi za a yi sulhu da su? Shi mai cewa don mi za a yi sulhu da su yana ganin laifi ne, amma fa sulhu da ƴan Neja Delta ba laifi ne ba. Sulhu da ƴan Neja Delta su ba laifi ne ba. Su a ɗauki kuɗinmu a basu, a basu kuma riƙe da makami.
Har ila yau dai, malaman addini na ci gaba da tsokaci game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya, inda aka samu rabuwar kawuna guda biyu. Wani ɓangare suna ganin cewa a ba hanyar sulhu, wani kuma suna ganin cewa a ba hanyar yaƙi, wanda hakan ke ƙara haifar da takun saka tsakanin malaman. Dr. Abubakar Riba ya aika sako na musamman game da wannan batu.
Da ya wuce, don Allah ku saurare, ku ga social media kamar a kama da wuta. Malami kamar ya ɗauko, kamar ya je ya bugi ɗan uwa ne malami, wancan ma shi ma kamar ya je ya bugi wancan, kamar ya je ya kashe, kamar ya ɗau bindiga ma ya je halbe wancan. Wai duka akan matsalar sulhu da ƴan bindiga arewacin Najeriya. Wai don mi za a yi sulhu da su? Wancan kuma yana cewa a'a, ai sulhu da su, ai sulhu da su alheri ne. Wannan don mi za a yi sulhu da su? Shi mai cewa don mi za a yi sulhu da su yana ganin laifi ne, amma fa sulhu da ƴan Neja Delta ba laifi ne ba. Sulhu da ƴan Neja Delta su ba laifi ne ba. Su a ɗauki kuɗinmu a basu, a basu kuma riƙe da makamansu. Yanzu ma jagoransu, tsaron da aka bashi ba a ba duk gwamnan arewacin Najeriya irin wannan tsaron ba. Kuma shi ne ake riƙe da bututai, ke tsare bututan na Najeriya. An ɗauke su an kai su Ingila sun yi karatu. Su ƴan bindigar Neja Delta an kai su Ingila sun yi karatu, an ba su makamai, an buɗa musu ministry. Duka wannan ba laihi ne ba, tunda ba arewa aka yi shi ba. Amma ita arewa a'a, gwamma a bar mu ta kashe kanmu. Wai ka zo a yi sulhunta don a zauna lafiya, mu fahimci juna, a zauna lafiya. Mai kidnapping ya bar kidnapping, mai hana noma ya bar hana noma, mai hana kiyo ya bar hana kiyo. Duka haɗu wuri ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Mu ƴan arewa ne gaba ɗaya, duka uwa ɗaya uba ɗaya. Mu zauna lafiya tsakaninmu da malamanmu, tsakaninmu da sarakunanmu, tsakaninmu da makiyayanmu, tsakaninmu da manomanmu, tsakaninmu da ƙabilunmu na arewa gaba ɗaya. A haɗu a zauna lafiya, a bar duk wannan ta'addanci, mu haɗa kanmu. Wai shi ne laifi ne idan kacce ma a yi hakan, kacce a yi hakan wai laifi ne. Amma fa wancan Neja Delta su ba laifi ne ba, su ba laifi ne ba. Kai jama'a, ɗan adam. Yawwa, su ya dace duk abin da gwamnati za ta yi musu ta dace daidai a yi musu haka. Amma mu dai mu a'a, ka a yi muna, ka a yi muna. Kai, wannan yana cikin abin da ya hana mana ci gaba, yana cikin abin da ya ruguza mu. Kuma idan muna tafiya a hakan, za mu ci gaba da tafiya haka, babu ci gaba ne, ba ci gaba. Don Allah, ka taba ganin wani daga kudu ya hito ya ce ka ai sulhu da ƴan Neja Delta daga kudu, wanda yake abin da gwamnati ta yi ta yi kuskure, don mi za ta yi sulhu da su? Ka taba ji? Ka taba jin wani daga nan arewacin Najeriya ya fito ya kalubanci wannan gwamnati? Amma haku suna kutuna wanda ya wa 'yan Neja Delta wannan gatar ɗan arewacin Najeriya ne, ɗan arewacin Najeriya na kuma Bafulatani. Shi wa 'yan Neja Delta wannan. Lokacin da ya musu wannan, a lokacin ne kuma ya ce zai yi ruga a arewacin Najeriya, yadda za a keɓance Fulani gehe ɗaya, makiyaya, a koya musu kiwo na zamani, su bunƙasa sana'arsu, manoma su ma a keɓance musu wuri ɗaya, su ma a bunƙasa musu kayan nomansu da sauransu. Ya zama dai an kashe wannan fitinar ta son da ake son a faɗa hada tsakanin makiyaya da manoma. A wannan lokaci ya yi wannan yunkurin, har ya gabatar da shi ga majalisar dokoki. Majalisar dokoki har sun tattauna, kuma har sun bashi approval a je a yi. Amma kudu suka taso suka ce ba su yadda ba, yan uwa ne zai taimaka ma, ba su yadda ba. Na arewacin Najeriya aka taso aka ce wallahi ba a yadda ba, yan uwa ne Fulani yake so ya taimaka ma, wallahi ba mu yadda ba. Haka dole bai yi shi ba, haka ya fasa, don bai shi ko shi ma bai san ciwon kai ne ba. Allah gafarta mai, bai yi ba, sai ya ban mu cikin bala'i, ya ban mu cikin bala'i. Abun yana ta karuwa, yana karuwa. Yanzu gashi mun kai wani gejin da Allah ɗaya san inda za a je, Allah ɗaya san. Tun wannan lokacin da an yi wannan abun, da an kashe wutar, to sai ba a yi ba.
To don mu fahimci mu ba mu san ciwon kanmu ba ne, ba mu san inda ke yi muna ciwo ba, ba mu san abin da ke damu ba. Shi yasa kullum baya muke zuwa, muke jama kanmu bala'i fa, kuma muke kiran bala'i ma ya zo. Kuma idan ka ga ɗan uwanka za a yi mai alkhairi, kai ke cewa wallahi baka yadda ka a yi mai alkhairin ba. Ɗan uwanka, in ma akwai yadda za ka yi ka hana, akwai yadda za ka yi ka tsaya ka hana, kuma ka hana ka a yi. Kuma alkhairi na kila da za a yi masa har kai za ka samu, amma dai goma duk kurasa, duk kurasa ai. Wannan yana cikin abin da ke damuwa mu. Shi yasa kuke gani kullun su can suna can suna ayyukan su na ci gaba a ƙasar su, muku an ba mu nan da bala'i da faɗa da juna da ganin laihin juna. An ban mu da shi, muna kashin junanmu. Yanzu in ka bincika Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Neja, Kaduna, banda ita Kaduna yanzu ta dan samu dama dama, ita ma dama dama ne, ba wai an bari gaba dama dama. Wa'annan jihohin kusan guda shida ko bakwai, shida, ba ranar da ba a kashe ɗan adam, babu wannan ranar. Babu ranar da ba a zubar da jini, babu ranar. Amma ba a ma faɗi, ba a ma faɗi. Ba ranar da ba a ruguza arzikinmu, babu. Kuma ka gaya mini wani aiki ne gwamnatin tarayya ke yi a wannan yankin wanda muke ganin cewa ai gashi ci gaba ne wanda nan gaba zai zama muna ci gaba? Bincika gani mina na aka yi muna. To je can suka ga abin da ake musu. To duka wannan yana daga cikin abin da mu ba mu san ciwon kanmu ba. Ba ma son kanmu ne, ba ma son kanmu. Idan namu ya zama shugaba, su zai wa aiki. Idan nasu ya zama shugaba, su zai wa aiki. An gane wannan? Amma kullum sai mu riƙa dawowa muna ganin laihinsu, kuma ba laihinsu na ba, laihinmu na mu. Wallahi ba laihinsu ne ba, laihinmu na. Gomma gomma masu da mu. Don wallahi ina tabbata ma, ni iya fahimta ta, gaskiyar magana, ba dole sai kun yadda ba, ba dole kuma kowa sai ya yadda ba. Na rantse da Allah, mulkin Obasanjo wallahi ya yi alkhairi bisa ga mulkin Buhari a yankin nan. Mulkin Tinubu ya yi na Buhari. Duka yan kudu na, amma mu a wajen nan arewacin Najeriya, alherin da muka samu da mulkin su yahi lokacin da namu ke ci yahi. Ba dole ne kowa sai ya yi da wannan ba, amma tabbas wannan haka take, haka take. Wai don mu fahimci cewa mu ne ba ma son kanmu, mu ne ba ma son kanmu. Allah, Allah ka shirya mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kwanta muna da hankali. Amma ya kamata mu faɗaka, mu gano illar da muke cikinta da bala'in da muke cikinsa, mu gano shi kuma mu haɗa kanmu. Na rantse da Allah, ba yadda za a yi, ba yadda za a yi mu ci gaba da wannan ƙiyayyar da ke tsakaninmu. Ba yadda za a yi mu ci gaba da wannan ƙiyayyar. Malami da malami, ƙiyayya ta kai geji. Eh, ɗan siyasa ɗan siyasa, ƙiyayya. Eh, ‘yan siyasa da malami, kawai ku zo kai tsaye yanzu za ku iya juya ma malami maganarsa kai tsaye, ku juya ta. Kun san ba haka yake nuhi ba, ba haka yake nuhi ba, amma ku sai ku juya kawai, a juya a maishe ta kawai daidai da ra'ayinsu, kawai dai don a yi condemning ɗinsu, a yi condemning ɗinsa. So akwai abubuwa da yawa inda wallahi sai mun tashi tsaye. Allah shiryar da mu. Dokokin Allah, umarnin Allah da hanin Allah, ku yi watsi da su wai don ku samu duniya. Kada ku kaza, babu tsaro, babu zaman lafiya, babu kazo. Yanzu maganar abinci yayi tsada, an bari an aje gehe, magana tsaro ne ko? Yan siyasa mafi yawa wayanda ke magana babu tsaro, babu tsaro, ba bisa mulki suke ba. Son suke yi a ci gaba da haka, a yayata don lokacin zaɓe 2027 a ce a zaɓe su don su kawo zaman tsaro. Su ma in sun ka hau, wallahi duk tahiyar guda ta, duk tahiyar guda ce. Saboda 'yan siyasa sun mai da jinin 'yan arewacin Najeriya hanya ce ta kamfe. Kowa, wannan gwamna in zai kamfe, matsalar tsaro ne, wancan gwamna shi ma matsalar tsaro ne. Kuma akan wannan duk gwamnonin da arewacin Najeriya nan inda ake da rikicin nan na yanzu, na rantse da Allah, matsalar nan ta kai su bisa kujerar nan. Kowane daga cikin su da shi yayi kamfe, kowane.
Daga na Katsina, daga na Zamfara, daga na Sokoto, daga na Neja, daga na Zamfara, ba a magana. Duka da matsalar tsaron nan suka yi kamfe suka hau bisa wannan kujerar. To yanzu wasu suko inda annan suko kasa ba su hau ba, su ma son suka yi a ci gaba da tafiya haka, kada wutar ta mutu, sai an kai 2027 da su ma za su samu su lasa su ma. Samanan qalilan, samanan qalilan, wallahi samanan qalilan ne. Wallahi jinin ɗan adam ya wuce ayi wasa da shi. Jinin ɗan adam ya wuce ayi wasa da shi. Na rantse da Allah, duk hanyar da za a bi a dakatar da zubar da jinin nan, wallahi ya kamata matsayinka na musulmi ka goyi bayansa, a dakatar da zubar da jinin nan gaba ɗaya ya tsaya, a samu haɗin kai, a samu zaman lafiya. Allah ka samu gani. Wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalilan, innama indallahi huwa khairul lakum. Abun da ke wajen Allah ya fiye muku da duk abin da za ku samu. In dai ka bi dokar Allah, ka bi umarni Allah, abun da Allah zai baka wallahi ya hi abun da wani dan siyasa zai baka wai a lokacin da ka saba ma Allah, ko abun da wani dan siyasa zai baka wai don ka goyi bayan ra'ayinsa. Wallahi babu wannan. Shi yasa alhamdulillah, at-tahaddusu da ni'matullahi wannan shukurun ne. Alhamdulillah, ba dan siyasan da ya isa a ce wai shi ke ba mu controlling, ya ce ga abun da za mu faɗa ga ra'ayinsa. Wallahi babu shi. Kawai dai abun da muka fahimta shi a daidai shi ne muke faɗa. In ya daidai da ra'ayinka, walillahi alhamdu, haka muka fahimta mu ma kanmu. In bai daidai da ra'ayinka ba kuma, ba yadda za ka yi da mu, sai dai ka yakuri da mu. Haka za mu faɗa. Ina fata an gano nan. Kuma haka ya kamata kowa ya zama, kowa ya zama. Kar ka ɗauka cewa ɗan siyasa wai shi zai maka guiding, ya gaya ma ga abun da zaka faɗa, ga abun da zaka cewa, ga matsa, ga ra'ayi. Babu wani ra'ayi. In dai kai baka aza ɗan siyasa akan ra'ayi ba, bai kamata shi aza ka akan ra'ayi ba, domin kai ne murshidi, kai ne warasatul anbiya, magada annabawa. Magada annabawa kuma su annabawa su ne jagorori, ko ana jagoranta annabawa ne? Ba jagorori ne ba? To ya kamata malamai su zama jagorori, ba yan siyasa za su aza su ga abin da za su faɗa ba. Ya zama su ke faɗi ga abin da ya kamata a yi. Shi kuma ɗan siyasa in ya yi daidai da ra'ayinsa, oho. In bai daidai da ra'ayinsa ba kuma, in ya ga dama ya bi, in bai ga dama ba, kai dai ka ɗauke farillan da Allah ya ɗora maka. Allah ka sa mu gani. Saboda ka abin da ke wajen Allah shine ya fi muku ga dukkan abin da ɗan siyasa zai baka, ya yi maka ga dukkan wani mulkin da zaka samu, duk wata kujerar da zaka samu. Na rantse da Allah, ka tsaya bisa ga gaskiya, abin da ka san gaskiya ce, wallahi ya yi maka. Amma fa in kuntum ta'lamun, in kun sani. Na'am.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma indakum yanfad, duk abin da ke a hannunku wallahi karewa yake. Ka je ka saki dokar Allah, ka bi son zuciyarka, sai ka samu can duniya, wallahi karewa za su yi. In ma mulki ne, karewa zai yi. In kuɗi ne, karewa za su yi. Kai, rayuwar gaba ɗaya ta makanta karewa za ta yi. Ma indakum yanfad wa ma indallahi ba. Kan wannan matsala ce ba wadda ta yi kama da ita sati 2 da suka wuce ko sati 1, wani malami ya fito ya yi magana wanda na tabbatar duk waɗanda suka mai suwa mai da martani sun ga dukkan alama sun fahimci ba shi yake nuhi ba, amma dai suna son su fassara daidai yadda suke so, kamar yadda muka yi bayani ɗazu ne. Malamin lokacin da Buhari ya rasu ne, Malam Musa Asadu Sunna sai ce ko Allah ko mutane ba su yahe ba, Allah na iya yahewa. Wannan kalimar da ya faɗa aka ta da jiyojin wuya a ƙasar nan, aka ta yi masa raddi, ana ta cewa kuma duk abin da suke faɗa, maimakon su fahimci abin da yake nuhi ko su yi mai adalci, su yi mai adalci. Kila kuskure ko to kuskuren da kila da iri ne, mun san alheri ne dai yana da yawa, amma dai yanzu ya yi kuskure. To irin kuskuren da kila ga yadda ke, ko kuma ka nemo masa mi, ka nemo uzuri, kila akwai dalilin da yasa ya faɗi wannan maganar. Don Shehu Usmanu ya ce almu'minu yaltamisul ma'azira wal munafiqu yattabi'ul uyuba. Mu'min yana neman uzuri ne. Lokacin da ya faɗi wannan maganar, ba shakka, ba shakka, na tabbatar Ba yana nuhin ko baka yahe ba da kai wanda ya ci amanarka ka ƙi yahe masa, idan ka je ran tashin kiyama za a ƙi amso ma haƙƙinka ga wancan, a ƙyale wancan ya je ya shiga aljanna, kai kuma a ƙyale ka ba a amso ma haƙƙinka ba. Na tabbatar da ba malamin da ke ba da wannan fatawar. Duk malamin addini ba wannan fatawar ke badawa ba. Me yake nufi? Abin da yake nufi shine wanda kuma kowa duk na tabbatar da har malaman da suka yi mai martani sun san da abin da yake nufi kenan. Idan ka ce baka yahe ba, in Allah ya tashi yahewa, sai Allah ya yahe ma wancan, kai kuma sai ya ɗobo cikin taskarsa sai ya biya ka haƙƙinka. Shi ne ake nufi. Kuma haka za ta faru ran tashin kiyama. Na rantse da Allah, akwai wanda zai shugabanci Najeriya yanzu, misali a ce duka dukkan Najeriya kowa ya yahe mai? Akwai su? To kuma ga hadisi ya nuna cewa ba yadda za a yi ka shiga aljanna da haƙƙin wani. To ya za a yi kenan? A'a, Allah zai yahewa, Allah zai yahewa. Eh, duk mu haɗu Najeriya ba mu yahe ba, duk mu haɗu jihar Sokoto ba mu yahe ma gwamnan mu ba, duk mu haɗu a jihar Kebbi ba mu yahe ma jihar Kebbi ba, ba mu yahe, duka mu haɗu ba mu ce ba mu yahe ba. In Allah ya so ya yahe mai, zai yahe mai wallahi. Ya zai yahe mai? Kai nawa kake biya tai? To ni haƙƙi na akai ne 100,000 ne. Sai Allah ce to ga 100,000 da kake biya sana baka, ga wasu 100,000 in ƙara maka. Me zaka cewa? Wuta ta mutu ko bata mutu ba? Ta mutu. Sai ce ga abun da kake biyawa ne, bawa na ne, ya ci amanar ka kaza da kaza, nawa na? Ga 50,000 ne, so ga 100,000 in baka. 50,000 nashi na ni biya mai, 50,000 kuma nauna ni kara ni baka. Ina shike? A ce gashi. To kai kuma taho. Sai ya taho. Sai ce to kai kuma da kake wani na biyar ka 100,000, to na biya ma, kai ma ga 100,000 ka kara. Hala falala Allah tana da ƙarshe ne? Tana da ƙarshe ne? Yanzu do Allah ku tsaya ku jiya. Ina hadisi wannan da ya kashe mutum 99?
Allahu akbar.
Don Allah wa'annan mutane mutum 99, don Allah mutanen da nan da aka kashe sun yahe mai ne? Waye yahe mai? Ba su da haƙe su da aka kashe, da aka zuba marjini, ba su da haƙe ne? To ya kai tun nan duniya Allah, a manzo Allah ma ya faɗi tun nan duniya Allah ya yahe mai. Don tun nan duniya Allah turo mala'iku su zo wajen ɗauka ta yi. Wannan ya zo ya ce, wannan ya zo ya ce namu na, don mi? Don bai taɓa aiki alkhairi ba, saboda kana azaba na, za mu kai shi azaba. Wai suka zo ce a namu ne, don mi? Don ya tuba, ya tuba, ya ce ya bar kashe mutane, ya tuba. Amma da ya tuban, don Allah ya je ya roƙi wa'annan da ya kashe, ya roƙi iyalinsu? Ah, to amma gashi tun nan duniya Allah ya yi mai, sai Allah ba mala'iku rahama tun nan duniya yi suka ɗauki gawa tai. To irin wagga ce wa'annan bayan Allah da an ka kashe, Allah ne zai biya su haƙƙinsu. Allah ya ɗauki nauyin biyan ne. Ko Allah bai iya biya ni? Ako na tabbatar da ko gwamnan jiha iyaka ka ce wani ya ci amana ta nawa, ya ci min miliyan 1. Sai gwamna ya ce kai ku taho, yahe mai. Ce wallahi ban yahe. Sai gwamna ce to na yahe mai. Kwarai kuwa, gwamna ba miliyan 1 kake biya ta bai, to na yahe mai, taho kai ko. Kana zuwa ko baka zuwa? Wallahi zuwa za ka yi. Sai gwamna ce to miliyan 1 ne kake biyarsa, ga miliyan 10, za ka karba da gudu? Sai ce to shikenan, na kashe wutar. To yanzu gwamna na iya kashe wuta, amma Allah bai iya kashewa? Gwamna na iya kashe wuta, amma Allah bai iya kashe wutar? Wai da haka fa ne kawai sai a fassara, a fassara. Kai jama'a, kai jama'a, akwai bukatar mu rinka wa malamai adalci. Na tabbatar da duk malami mai wa'azi, wallahi ba mai cewa wani na biyar wani haƙƙi, an zo ran tashin kiyama Allah ya ce ya yahe, kai kuma da mai haƙƙi je ka kawai, je an yahe, in kuma akwai inda zaka kai kara, je ka kai kara. Don Allah, Allah na haka? Allah, inna Allah laysa bi zallamin lil abid. Allah bai zaluntar kowa. Wallahi zai yahe, kuma in ya yahe, kai da ke biyar haƙƙin sai a biya ka. Ai shine manzo Allah faɗa, innama hiyal minana alhasanatu. Ran tashi kiyama idan aka je, hasanat ne. Yace duk wanda kake biyar bashi a nan duniya, wanda ka zalunta, Ka tabbatar da ka nemi ya yahe ma ko ka yahe ma ko kuma ka biya shi tunan duniya, tun ba a je lahira ba. Don aka je lahira to na haba bai yahe ma, sai dai a ɗibi aikin ka na alkhairi a biya ko. To tun tashi mu me ake cewa? Sai ce to in ka ci amanar wani kuma baka san inda yake ba, to kai aiki alkhairi, don an ka je a ɗibi aikin ka na alkhairi a je a biya. Ba haka ake cewa ba? To ran tashi kiyama sai Allah ce to aikin nan naka da alkhairin da ka zo da shi bai isan biya, amma zan biya maka. Saboda kai kuma na yahe maka, kai kuma da kake biya ta bashi, gashi na biya maka. Allah bai haka, bai haka. So su ne kawai mutane ba sa wa junan mu adalci. So wato abinda ba rikici ba sai an mai sai rikici, abinda ba fitina ba sai an mai sai fitina. Kawai dai kadde a zauna lafiya, kadde a zauna lafiya. To Allah shirya mu, Allah ba mu zaman lafiya.
Wannan din ma malam, da ma sun ce musu wannan fatawa da kai malam ban fahimce ta ba.
Eh?
Da ma sun ce mishi wannan fatawa da kai malam ban gane ba.
Ka ƙara muna bayani. Ba su fahimta ba, ni na da yaƙinin sun fahimta. To shine problem ne ma. Ai ba a neman ka kai bayani. Ai akwai wanda yana iya ɗaukar waya ma ya kira ka, wani magana nan da ka faɗa akwai kuskure, ka je ka gyara ta da kanka in kuskure ne. Kaga sai ku tattauna da shi, sai ya gane kuskure ce to ka gyara ta. Ya hi kai ka gyara masa. Don da yawa muna haka, idan na ji wani malami ya yi kuskure, na tabbatar da kuskure ne, zan kira shi in ce mai wani wuri kaza ka yi kuskure, ba ni ya kamata in gyara, ka gyara da kanka. Kaga shikenan sai ya gyara da kai ne, kaga ba ma sani ba. In kuma ni fahimci kuskure na ba kuskure ba, sai ya min bayani, sai in gamsu, in gane cewa okay, to ba kuskure na ba, saboda ka ƙara bayani do a gane ka. To Allah ka samu gani. So wannan shine ya kamata a ce malamai su rinka wa junan su uzuri, a daina fassara malami da ra'ayin da an san ba yadda za a yi ya ɗauki wannan manuwar, ba yadda za a yi. Allah ka samu dace.